Yar garuwa, yar garuwa. Mai haƙuri yakan cin ribar rayuwa. Ka riƙe gaskiya, Allah zai yi ma garkuwa.
Lafiya lau. Lafiya ƙalau wallahi, ya gida? Ki kwana biyu tun da muka kammala wannan program shi kenan.
Wallahi abubuwan ne sa hankali. Ka san babana baya gari, shi yasa ina zama a gida ba na fita.
Ni gaskiya ba wani abu ne yasa kika ga ina wani goce-goce ba, kawai ina son gaya miki ina son ki.
Wallahi mai tsufa sai ka ban dariya. Kai fa tare da kai muke zuwa makarantar nan mu je a zauna a yi hira kuma ka zo ka ce kana so na, haba.
Hakan ai ni a gurina ba laifi ba ne.
Ai ni ɗin ma ba wai na ce laifi kai ba. Ka gane? Kawai dai abin ne. Amma ni ka san ya za yanzu? Ka dai je gida ka ci abinci, ka yi wanka. Sai mu yi waya.
Mami, abinci ba shine damuwata ba, abin da na zo nema shine na furta miki wadda ke kika tambaye ni gaya miki duk abin da na zo da shi. In gaya miki.
To na ji. Yanzu dai zan shiga gida, zan je in shawara da kaina, zan yi kuma da ummata idan ta dawo. Duk abin da ya faru zan faɗa maka. Amma dai yanzu dai ka je gida ka yi wanka ka ci abinci sai mu yi waya.
To shikenan.
Ba matsala.
Ki gaishe su.
To sai gobe. Sai mun yi waya ko? Kai, ƙawata bai san me ya faru ba. Wai ni in Mus'ab zai duba ya kalle ni sama da ƙasa wai ya ce yana so. Wallahi abin da ya mugun caza mun kai. Ni ka san yau ɗin nan. Wallahi ko minti 20 ma bai yi ba.
Dama ai na san tatsuniyar gizo ba ta cika kuɗi.
To haba ke kuwa ƙawata, dan ya ce yana son ki ai ba laifi ba ne.
Ƙawata kika ji wani zance.
Ko dai kina ciki ne?
Kawai shine
Ai shawara na bata, na ga ai ba laifi yayi ba ko.
Ba laifi yayi ba, amma ai ya kamata ya san inda zai je.
Ƙawata, kar ki damu. Idan kina son shi ne zan kira shi ɗin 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 in haɗa ku.
Shikenan.
Wallahi.
Haɗe mun za ku yi kenan dan na faɗi gaskiya. Shi ba namiji ba ne dan ya ce yana son ta. Ita ma fa na san tana son sa, kawai dai dan kama aji take yi a matsayin ta na ƴa mace.
To me za mu yi? Iya abin da za mu iya miki kenan tunda dai ke kin gani kin kyasa. Ko ba haka ba?
Kar ki damu. Kuɗin sadakin ma ni nan zan biya.
Ni kuma zan haɗa muku lefe.
Gaskiya.
Ni kuma zan haɗa muku lefe.
Shine lissafin. Wallahi kuma za ku dace.
Mata ne.
Wallahi dacewa za ku yi. Kawata abin da yana wani dariya. Da Allah mu je ni da raka ku na za mu da dawo.
Goma ga ta tattauna a dan wannan musabbin.
Wallahi abinci ma wani ke so na dafa ma umma kamin ta dawo. Amma tana
Yar garuwa, yar garuwa.
In dai da rabon so ke ce.
Yar garuwa.
Alhaji Muktar kake kowa? Dan Allah, dan girman Allah ka ƙyale ka. Bi ka, in ma kai ma yanzu sai ka ci mutum, amma ni na fi ƙarfin ka.
Waye kuma? Yau ne yake jifa da wannan kalma?
Ka ga da suna da zuciya.
A'a. Mai. Wannan bata san da wa take magana ba kenan. Amma ba komai.
Yar garuwa, yar garuwa. Mai haƙuri yakan cin ribar rayuwa.
Hajjaju, na ganki a zaune ke kaɗai kina ta.
Ya kuma na ganka ka taso fita za ka yi?
To ina zauna ne, babba Alhaji ne ya kira ni wani call yanzu cikin gaggawa in zo za mu yi wani minti.
A wannan daren za a zauna wannan mitin?
To ya za a yi, ni ma ganin na gaji ba san zuwan nake ba, amma dai lallai kin san sha'ani na kamfani Sun kira za a zo, dole sai mun je mun tattauna. Abin nan ni kaina a gashi dai na gaji, ban daɗe da dawowa ba. To amma dama ina so in gaya miki, wai wannan yarinyar bata dawo ba har yanzu ƙarfe nawa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To me yake faruwa? Wai ni yanzu wannan yarinyar wai ni zan dinga ɗora doka tana karya mun? Ba fa zai yiwu ba fa. Ina faɗa miki wai ni anya ku hajiya abin nan ba abin nan hajiya ba sakacin ki kuwa.
To ai daɗin abin ma in ma da laifina. Ba ni kaɗai bace a cikin gidan, kai ma kana nan kuma kana kallon yadda ake yi. Inda laifina ma ka sani, in ma ba laifina ka sani.
To ai ni sai in dinga ganin ya zan dinga gini ana rusa mu. Ya zan dinga tufka ana warware mu. Wannan yaran duk abin da zan kare musu mutunci ina yi. Iya daidai gwargwado. Ni kuma a tunanina abin da ake ɗan ƙaramin sani na cewar da in ka bi iyayenka ka zama mutumin kirki sai ba za ka haifi 'ya'ya na gari. To amma a ce shi kenan ni ban wahalar da iyayena ba, ni kuma wani ɗa ya wahalar da ni, ba fa zai yiwu ba.
Ai ba wai haka ne zai sa yaro ya lalace ba. Kai dai wannan zamani kawai dai a bi su da addu'a. Ba wai shiryuwanka ne ko rashin shiryuwanka zai sa yaronka ya lalace ba, a'a. Kawai dai zamani. Allah Ubangiji kawai mu ci gaba da addu'a, Allah ya shirya mana.
To addu'a ana yi, mu ba da sadaka, mu sa a yi mana mu mami, kuma addu'a akwai ta iyayen mu ma a jikinmu. Amma yanzu wani irin zamani ne wannan, ina yin tufka tana warwarewa. Eh, yaran nan duk me suke so in musu, duk abin da suke so ina ƙoƙari na ne. Ba na so in ji kyas ban musu ba. Amma kuma a ce in ce ga abin da nake so a bar kaza a ƙi, a yi kaza a ƙi, ita wannan ne.
Ai ni abin da nake so kullum ka riƙa ganewa, yana fa ba ita kaɗai ba ce. Me yasa su sauran ba sa yi?
To fa ba zai yiwu ba, magana ta gaskiya. Hajiya ba zai yiwu ba, lokacin mutuwa ta bi ba ta kashe ni. Domin dai na tabbatar yadda na sa yarinya ne abin da ya sa kika ga ina lallaba da sunan mahaifiyata ne da ita. Ita arzikinsa kawai take ci. Amma da tuni na yi fatali da ita na fita a cikin lamarinta.
A'a, to a magana ne an yi ba ɗaya ba, an yi ba biyu ba. Ya gagara. Alhaji ni na gaji, ba zan iya wannan surutan ba.
To dakata ki ji. Zan je makarantar su zan binkita. Ba fa zai yiwu ba, su waye ƙawayenta. Ke in kina gidan nan su wa kika ga suna zuwa nema?
To ni shikenan ko waye da waye za ta zo da shi tsayawa zan yi kullum in ta bincike? Yaran nan ba dukansu suke wannan halin ba, ita kaɗai ce. Ya zan yi mata?
Sai ta ƙawaye baka san to kin ji ko yanzu me yasa ake ga iyayen mu fa ko sanda zaka fara aboki sai sun san waye dan waye, me halinsa, daga ina yake, yaya kansa yake ja a makaranta ma. Amma yaushe? To ni dan na gaya miki hajiya ki daɗa dagewa, ni zan tafi sai na dawo.
Allah ya tsare.
Yar garuwa.
Mami, na zaki je haka?
Wallahi yaya, wai zan je ɗan rubuta wani test na makaranta yanzu.
Kuma haka zaki je makaranta?
To yaya, makarantar masu kuɗi manyan yara suke zuwa wurin sai sa hijabi su dan su ga ajana man dariya. Na gode.
Yawwa, ina jin ka.
Yawwa, ba ka san me ke faruwa? Cutar da shi. Ko na ga na gina mutum
Gaskiya mami ta gidan nan?
Amma ka san me nake so to gaskiya kamata ce a ƙara kula, bai kamata ce a bata a cikin gida ce an ta kawo shi a cikin gida a ce sai a ya kamata ya sa ya
Ya yake? Ya ne
Sai dogo ne da aka yi gidan baki aka
Ai makarantar su ba.
Kai ban da abinka, ai duk da makarantar su ya kamata a ce haka. Rayuwar fa ta canza fa.
Eh, kai ma gaskiya domin Allah ka zo da shawara. Kuma na gamsu da bayanin ka san lamarin rayuwar nan.
Duk da dai makarantar su ɗaya, ya kamata a ce mun yi taka tsantsan ga lamuran. Duk da dai na san halin mu, ban da matsala da ita.
Amma dai ya kamata da dai ƙara kula.
A'a, kar ka damu, in Allah ya yarda za a ci gaba da kula. Mu ƙarasa wajen.
Shi kenan ba.